Wani muhimmin al'amari na faruwa a yammacin Afirka da ka iya sauya makoman Najeriya na har abada, ko ta hanyar arziki ko ta hanyar tsiya. A wannan wata na Disamba shekarar 2025, Najeriya da Faransa sun ƙara kusanci da juna fiye da ko da yaushe, inda suka cimma yarjejeniya a ɓangarori daban-daban, tsaro, haraji da kuma haɗin gwiwa a fannin soji. A takarda wannan alaƙa ce, a zahiri kuma ba kuma ba ne face zallar siyasa. Ba rasa madafun iko a yankin Sahel. Bayan Rasha da ƙasar Sin wato China sun shiga yankin da hannayen tattalin arziki da tsaro. Yanzu Faransa na neman sabuwar abokiyar hulɗa ko kuma in ce mafaka a yammacin Afirka. Da girman Najeriya da kasuwarta da kuma tasirinta a yankin, ta yi daidai da abin da suke nema. A gefe guda ita ma Najeriya tana da nata matsatsalin, tana da abubuwa da dama da take buƙata cikin gaggawa: tattalin arziki mai ƙarfi, haɓaka kuɗaɗen shiga wa gwamnati, tsaro daga arewa maso yammaci zuwa arewa maso gabashi. Da wannan neman sauyi ga Najeriya ba wai zaɓi ba ne, hanya ce ta tsira, abu ne da ya zama musu dole. Yarjejeniyar haraji da suka cimma a cewar su za ta taimaka wajen sauya fasalin tsarin haraji a Najeriya, wanda zai taimaka wajen tilastawa 'yan ƙasa biyan haraji ko suna so ko ba sa so. Adda rahoton ya ce kuɗaɗen shiga da gwamnatin Najeriya ke samu a yanzu sun yi kaɗan wajen kammala kasafin kuɗin da ake yi a duk shekara. Faransa kuwa ta alƙawarin bayar da taimako, horo da tallafi haɗi da fasaha. Sai dai wasu na fargabar dawowa mulkin mallaka na zamani cikin duhu. A ce ƙasa kamar Faransa an ba ta damar kai hannayenta kan duk wasu bayanai na 'yan ƙasa? A cewar manyan masana a fannin siyasa da alaƙa ƙasashen duniya, babban haɗari ne danƙawa ajandar wata ƙasar ta waje kamar Faransa makomar Najeriya. A duniyar da Rasha, ƙasar Sin wato China, Amurka da Turai ke gasa a nahiyar Afirka, Najeriya na iya zama babban filin yaƙin neman tasiri a nahiyar. Sai dai akan hanya akwai ɗan haske. Idan har Najeriya ta tsaya tsayin daka ba tare da ta miƙa wuya ba ga baki ɗaya, za ta iya buƙatar yin komai a bubbuɗe, kare bayanan 'yan ƙasa da kuma samun ƙarfin iko da damar karkatar da akalar abokiyar hudar ba kamar yadda ta yi ba a yankin Sahel. A takarda wannan alaƙa da Faransa na iya samar da ayyukan yi a Najeriya, tsaro mai ƙwari, tattalin arziki na zamani kuma mai ɗorewa. Don haka wannan sabuwar alaƙa tsakanin Najeriya da Faransa na nufin abu guda ɗaya, ko dai samun nasara da ci gaba ko kuma ƙara durƙushewa. Za dai mu jira lokaci mu ga yadda abubuwa za su kaya.